Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ke Kairi, don ina faɗa miki shine kike tsige ni kaman kin samu kaza? Ya ishe ki to haka. Tun farko kin san daɗin mijin ne da zaki san zafin rashin sa? Tana gan faɗar hakan, ta juya ta kwanta, ta bar Kairiya a zaune da baki buɗe. Mai kuka ta bar kuka, ta mayar da martanin faɗa, ashe dama na tsiya ne kukan. Tun safe Ammi take jirjirgan tariyar ɗan nata wanda take ji da shi sosai. Mina sai cumbuna baki take, Ammi ta hana ta zuwa makaranta, a dole sai ta tsaya ta taya ta aikin abincin ranar. Gashi suna shirin zana jarrabawar fita. Ke Mina, yi sauri ki ɗauko min shinkafan nan da na jiƙa ki markaɗa ta a fara da Masar. Kai Ammi, yanzu har da wata masa za a yi? Mutumin da rabansa da ƙasar nan tun muna 'yan ƙanana, ni ban ma san shi ba ko a hoto, haka alaƙar mu da shi babu wanda ya faɗa mana. Ke Mina, in baki kiyaye ni ba, sai na karya ƙashinki. Da haka za ki taɓi yayin naki karon farko a rayuwarki? Sannan yanayin aikinsa ne haka, shi yasa bai fai zuwa ba. Tafiya ta zuwa markaɗan, ba don tana so ba, sai dan an yi mata dole. Wajen misalin ƙarfe 12 bakar mota ta faka a ƙofar gidan su Disatif Sadiq ɗin. Kana ganin motar, kaga new modern wacce ake ji da ita. Buɗe ƙofar yayi da sauri tare da bayyanowa daga cikin motar. Lallausan murmushi ya sake wa Ammi, wacce take bakin barandar tana jiran ƙarasowarsa. Hannu ta buɗe masa ya taho da gudu tare da shigewa jikinta yana ƙanƙame ta. I really miss you, my beloved mother. Na yi murna da ganin ki farin ciki na, ni ma na yi kewar kaɗan ɗana. Ya ƙasar wasu da zaman haƙuri da aka yi, da fatan an samu abin da aka ji nema. Insha Allah Ammi, ina burona ban gan shi ba, ya faɗa yana waigawa hagun da dama. Sakin baki Mina ta yi tana ƙare masa kallo yayin da ƙirjinta yake bugawa pat pat saboda tsagwaron kyau da kuma kwarjinin da ta yi arba da shi a jikin wannan bawan Allah. Shin wannan Balarabe ne ko kuwa Bature ne mai kyau? Dan bai yi mata kama da 'yan Najeriya sosai ba sam. Manyan idanunsa ne suka sauka a kanta, wanda sai a lokacin ya kula da ita. Murmushi ya sake mata da ya saka ta ƙara narkewa cikin begensa. Little ɗin Ammi, ke ce kika girma haka? Ya makaranta? Ban ga big aunty ba. Shi ne ko ta zo taryata ko? Ya Khalil, ina wuni, ya hanya? Lafiya kalau, bari na je ɗaki na huta, zan kawo miki tsarabarki. Kayan kam ina ga sun yi miki yawa, don kin fi yadda nake hasashen ki sosai. Ita dai Mina rasa bakin magana ta yi, kwata-kwata ta faɗa cikin kogon tunanin da ita kanta bata san na menene ba. Duk abin da suke, Ammi tana kallo, babu abin da ta yi sai murmushin manya kawai. Duk yadda Disatif Sadiq ke ƙoƙarin ɓoye damuwarsa na rashin Sabra a gaban 'yan uwansa, sai dai Khalil ya fahimce shi. Suna gama cin abincin kuwa ya ja shi lambu tare da nuna masa da yatsa alamar menene yake faruwa. Jijjiga kai shi ma Sadiq ɗin yayi alamar ba komai. Karka ce min haka ɗan uwa, ka faɗa min abin da yake faruwa. Shin kun kama wannan matan ne? Sannan kuma meye ya saka ka a damuwa haka? Ba mu kama su ba, yanzu masu suɓuce. Sai dai wannan karon ba guduwa ta yi ba, ni ne na rasa ƙwarin gwiwar killace ta Khalil. Kamanya kenan, ban fahimta ba. Da ka bar zancen Khalil, bai kamata daga dawowarka ka saka wannan a cikin abubuwan rayuwarka ba. Yaushe ka fara tunanin abin da ya shafe ka bai shafe ni ba, Sadiq? Tukunna ma ina Amra, ban ganta ba. Abubuwa sun faru da yawa a kwana 3 kacal bayan wayar da muka yi. Abubuwan sun karyar min da gwiwa, sun saka ni ruɗani, kana da shiga cikin wasuwasi. Kamar yadda ka faɗa, ya kamata na samu wani na faɗa masa, kuma ba kowa ba ne, kai ne, yanzu kuwa za ka je. Khalil, matata wacce na yadda da ita, na amince mata, na ba ta ragamar farin ciki na, ita ma tana ɗaya daga cikinsu. Mai kake faɗa Sadiq? Ban fahimta ba.
Ba za ka fahimta ba kamar yadda na kasa fahimta, amma yanzu za ka ji me yake faruwa kuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Detective Sadiq ya faɗa wa Khalil halin da ake ciki na kama Kairiya, har ma da gano kamar su ɗaya da Sabriya da kuma tarihin rayuwarsu kaf. Shiru Khalil yayi yana jinsa har ya gama bashi labarin kaf. Kana ganin fuskarsa kasan yana girmama girman lamarin sosai. Wannan shine abin da ya faru. Khalil, me zan yi a kai? Abin ya ɗaure min kai sosai, sannan ya bani mamaki, ban san da yadda zan fuskance shi ba. Don haka na yanke shawarar ajiye wannan kes ɗin na ɗauki wani daban. Idan bincike ya zo wa mutum da alaƙa, ba shi da daɗi ko kaɗan. Na san da haka, sannan ko ni ma idan a matsayinka nake, iya abin da zan yi kenan. Shiga zulumi, amma batun ajiye kes ɗin ina ga ya kamata kuwa? Ko bai kamata ba, dole zan aiwatar. Ina son zuwa gidansu Amra duk da tana da laifi a cikin abin nan, amma ba yadda zan yi. Matata ce, haƙƙinta yana kaina, musamman da ya zamo ba ita kaɗai ba ce. Amma kuma tun da fansa suka ɗauka, na san abin ba zai yi muni sosai ba. Kuma sannan wani bincike zan ci gaba da yi tunda na san wanda suke aiwatarwar? Sannan ita kanta shugabar tasu ba ta garin nan ma, ta tafi ƙarin karatu. Ƙarin karatu kuma? Bayan an yi haka kuma ta tafi ƙarin karatu akan aikin? Kuma ta san ba za ta ci gaba da aikin ba? Akwai ayar tambaya a game da karatun. Ko dai ta san za a kama su ta gudu ta bar su, ko kuma wani abin take shiryawa, domin ruwa baya tsami banza. To me za ta shirya? A yadda ka karanta labarin Sabra, ta ce ba ta da suna. Su suka bata, kuma a yanayin yadda take musu magana ba ta yi kama da wanda hankalinta ya gushe ba, kuma ya yi kama da wanda ta shiga wani halin kunci na rayuwa. Har yanzu baka zargi wani abu game da ita ba? Jijjiga kai Sadiq ya yi cikin yanayin kiɗima, don shi bai gano komai ba, amma tun da Khalil ɗin ya ce akwai wani abu, to ina ga tabbas akwai. Yar dariya Khalil ɗin ya yi irin ta ƙwararrun masu bincike, har dimple ɗinsa yana lotsawa. Kar ka damu ɗan uwa. Ka share wayanka, ina ga zan karɓi kes ɗin nan na ci gaba daga inda ka tsaya. Yadda kake tunanin binciken ya tsaya ba haka ba ne. Ni ina da yaƙinin akwai wani abu kullalle kuma ɓoyayye game da makasan guda biyu, wato Mabaraciya da kuma Kamuriya. Kai dai ka bar komai a nuna. Da ganin yanayinka na san baka yadda da ni ba, amma lokaci zai warware komai da kuma hujjoji. Dafa kafaɗar Sadiq ya yi tare da miƙewa ya yi hanyar waje. Har ya zo fita ya dawo tare da ɗaukar kundin tarihin Sabriya. Idan ba za ka damu ba, ina son sake duba wannan littafin. Ba komai, za ka yi tafiya da shi. Sadiq ya faɗa cikin kasalalliyar murya. Washe gari Monday, Detective Sadiq ya shirya cikin kayansa ya fito daga ɗakinsa. Da Mina suka haɗu za ta tafi makaranta. Sun fara jarabawar ranar, shi yasa bata tafi da wuri ba. A bakin dining ya ganta tana shan shayi da sauri-sauri a tsaye, da alama mai kai ta makaranta ne yake jiranta. Ya Sadiq, ina kwana? Lafiya, mai kike a gida har yanzu? Dama mun fara jarabawa ne. Yau aiki zaka je? Eh, sarkin tambaya, ina Ammi kuma da Khalil? Ammi ta shiga ɗaki, ya Khalil kuma ya fita tun da safe. Ina kuma ya je? Ya faɗa a ransa, amma ya basar tare da zama ya karya sama-sama, shi ma ya fita zuwa hedikwatansu. Ofis ɗin shugabansu ya wuce domin kaiwa takardar ajiye kes ɗin su Kamriya. Yana shiga ofis ɗin suka haɗa ido da Khalil wanda yake zaune suna magana da shugaban nasu. Har zai yi masa magana, Khalil ya yi saurin ɗauke kansa tamkar bai gan shi ba. Shi ma sai a lokacin ya tuna ashe aikin su Khalil ya fi nasu hatsari. Su SSS ne, shi kuma Secret Intelligence Security ne, wato SIS. Ba a son a san familinsu saboda hatsarin aikin. Shi ma Sadiq ɗin kafsewa ya yi tare da miƙa masa hannu. Suna gaisawa ya ɗauke kansa tare da sawarawa shugaban nasu. Detective Sadiq, sai yau muka ga idonka a wajen aiki, lafiya? Na ɗauki ƙaramin hutu ne kawai. A yi haƙuri oga. Ok, ya wuce, ya batun mission ɗin da kake kan yi na wancan matan? Ina son ka kawo min takardun kes ɗin. Detective Khalil ya ce zai ci gaba da binciken. Ba mu yi zaton daga karɓar roƙonmu na yin aiki a wajen nan zai fara aiki yanzu ba, hakan ma kuma a wannan tsohon kes ɗin. Duk da haka mu ne da godiya, Detective Khalil, insha Allah. Detective Sadiq zai baka dukkan bayanai a kai. In kana so ma za ka iya ɗaukarsa mataimakinka, don mataimakiyarsa ashe ita ce shugabar masu yin ta'asar.
Duk na ji wannan labarin, amma yanzu ba wannan mission ɗin zan fara ba. Ina son na fara da nan Mabaraciya, tunda ita ce ba a gano wace ce ba. Kafin nan kuma a yi min afuwa, zan yi wani uzuri na sati 2 tukuna. Ba komai, mu ne da godiya. Idan ka gama sai ka fara, shikenan. Daga haka suka yi sallama da shugaban security. Yana fitowa daga ofis ɗin kira ya shigo wayarsa, ɗagawa tare da amsa sallamar da aka yi masa. Na ji mai kace, amma kar ka kuskura kace na dawo ƙasar nan. Ban yadda na ji labarin a wajen kowa ba, ciki har da mahaifina. Abin da na daɗe ina jira tsawon shekaru 15, yau zan fara shi. Babu wanda zai yi idan ba ni ba. Haƙƙi ne a kaina, dole sai ni ne zan yi. Don haka zuciyata ba za ta taɓa yin sanyi ba idan ban biya abin da ta yi ba. Ka shirya min komai, ina zuwa gobe. Yana gama faɗar hakan ya jefa wayar aljihu tare da furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Kana ya nufi inda motarsa take. Har sannan fuskarsa ta mau take, babu alamar fara'a a kanta. To fa masu sauraro, da Satif Khalil kenan. Ko menene a cikin ransa da yake ɓoyewa? Allah ne kaɗai masanin wannan labarin. Yanzu dai ba wannan ba, mu koma ɓangaren mabaraciya, wato Dija. Dija ce ita da Yadi Kwalami a tashar Katsina da ke garin Daura za su tafi Katsina cikin gidan sarauta inda take aiki. Ba su daɗe da hawa motar ba ta cika, don dama sun samu mutane a ciki. Ɗan murmushin gefen baki Dija ta yi lokacin da motar ta fara haurawa kan titi da niyyar ɗaukan hanya. Kallon bishiyoyin da suke wucewa take tare da yi musu baibai ita ma da hannunta. Ba yau ne shigarta na farko garin ba, amma kuma wannan yana ɗaya daga shigarta zuwa aiki nata na kanta. Don haka dole tafiyar ta saka ta nishaɗi sosai. Yadi Lami ce ta kalli ta bayan ta gutsuri goro ta saka a bakinta. Yarinya, ke kuwa akan ki aure shine zaki je fara aiki a gidan sarauta? Kin san fa wannan wajen ba daidai yake da sauran waje ba. Waje ne da ake zuba mulki da kuma takama da nuna isa. Dole sai kai talaka sai ka yi haƙuri, duk da mu a ɓangaren Hajiya Saratu muke. Ita babu ruwanta, duniya ma mai sauƙi ce a wurinta. Amma kin gajiya Fulani Atika? Kar ki yadda ko kashinta ne wani abu ya haɗa ki da shi, dan ba lalle ki kwana lafiya ba. Don haka ki kiyaye ko sashenta kada ki ji in kina son gamawa da arziki. Ni kuma Yadi Kwalami a sashenta nake son na yi aikin. Domin kuɗi na zo samu ba zaman lafiya ba. Na ji an ce tafi biya da tsoka. Ke ‘yan nan, ranki ai ya fi kuɗi ko? To ki kiyaye kanki da wannan banzan tunanin. Babu abin da zai faru, ki kwantar da hankalinki. Amma a wajenta nake son aiki, ko da kuwa nama na ne za ta dinga yanka tana zubarwa da kaɗan kaɗan. To masu raro, kun ji fa. Mu je zuwa to. Amma kin gajiya Fulani Atika? Kar ki yadda ko kashinta ne wani abu ya haɗa ki da shi, dan ba lallai ki kwana lafiya ba. Don haka ki kiyaye ko sashenta kada ki je in kina son gamawa da arziki. Ni kuma da Kwalami a sashenta nake son na yi aiki domin kuɗi na zo samu ba zaman lafiya ba. Na ji an ce tafi biya da tsoka. Ke ‘yan nan, ranki ai ya fi kuɗi ko? To ki kiyaye kanki da wannan banzan tunanin. Babu abin da zai faru, ki kwantar da hankalinki. Amma a wajenta nake son aiki, ko da kuwa nama na za ta dinga yanka tana zubarwa da kaɗan kaɗan. Tun daga wannan maganar Yadi Kwalami ba ta sake cewa da Dija komai ba, don ta ga abin nata azimun ne. A tasha aka sauke su suka hau a daidaita zuwa gidan sarautar garin Katsina. Tun daga bakin masarautar yadda ake zuba mulki kasan ba waje ne na wasan yara ba. A bakin ƙofar shiga gidan mai adaidaita sahun ya samu damar yin burki don ya san ko giyar wake yake sha ba zai iya tsallake layin shiga ba. Kuɗinsa Yadi Kwalami ta fitar ta bashi, tana yi tana gaisawa da fadawan da suke tsaye a bakin ƙofar, da alama akwai sanayya a tsakaninsu. Ita Khadija amfani ta yi da wannan damar wajen ƙarewa farfajiyar ƙofar kallo. Duk da ba yau ta fara shiga ba, amma kuma wannan zuwan na daban ne. Dole ne ta lura, kana ta mai da hankali akan rayuwarta. Yadi Kwalami ce ta jijjiga ta tare da yi mata kallon alamar tambaya. Anya Khadija kalau kike? Na ga sai kalle kalle kike da kuma shiga tunani, sai ka ce yau kika fara kallon fada? Na ga akwai a garin ku Daurama mai ɗimbin tarihi da ya fi na nan.
Masarautar Daura masarauta ce da ta rayu a ɗimbin shekaru fiye da 1000 da suka gabata. Garin ya ƙara samun suna ne da kuma kambun a tarihi a lokacin mulkin Sarauniya Daurama Shawata. Ita ce sarauniya ta farko a lokacin wacce ta gaji mulkin daga wajen sauran matan da suka gabace ta. Sannan garin yana ɗauke da tarihin Abu Yazid, wanda aka fi sani da Bayajidda. Shi mutum ne da ya samu shiga hikayoyi da kuma tarihi na ƙasar Hausa, wanda labari ya zo cewa shine jarumin da ya samu kashe macijiyar sarki da take cikin rijiyar Kusugu, wadda har yanzu tana nan a garin Daura. Uwa uba kuma riko da sarauta da kuma al'adu, sannan kuma ga ya isa kalami wannan bayanin. Hakika kin cancanci yabo da wannan bayanin naki, amma ki sani hattara, a gaban wata masarautar kike. Wani bafade ne ya amsa maganar Yadiko Lami ɗin, aikuwa ta ƙifta ido da alama dama da shi take maganar. Haba dai, duk da ta fita daɗewa, amma banda tarihi da ɗaukaka. Ki bar ta ta yi kallo, ta ga wajen tamkar a ƙasashen Larabawa. Shi ma ɗayan da yake wajen ya faɗa. Sun kuyar da kai Dija ta yi, ta ƙi bari su haɗa ido da bafadan. Kana gani za ka ɗauka don kunya take yi ba don tsoro ba. Jiransu ta yi a gefe suka gama surutunsu kafin ya saka wasu yara ɗaukar musu kaya zuwa can ɓangaren Hajiya Saratun inda take aiki. Bayan sun kutsa kai cikin gidan sarautar nan ma wani sabon kallon Dija ta kafa tare da nazartar duk wani lungu da saƙo na gidan. Sashen babu laifi yana da kyau sosai, amma bai kama na sarauniyar gidan ba, wato Fulani Atika, don komai nata ma daban ne da na sauran gidan. Shi kansa sarkin a wajen ne yake sarki, amma in ya shigo gare ta ita ce sarkin ba shi ba. Babban falon da yake farkon sashen suka shiga, wanda aka malale shi da jan kafet sai laushi da alfarma. Ma'aikata sai zirga-zirga suke wajen tsaftace wajen da ba shi ado na musamman. Wata matashiya ce ta matso inda su Dijan suke tsaye, za ta yi sa'ar Dijan ko kuma ta fita da shekara guda. La, Yadiko Lami, sannu da dawowa. Baba Asaben kuwa ta fita ɗazu, amma ta ce ba nisa za ta yi ba, ta je karɓo kaya ne. Wannan kuma fa, ‘yarki ce? Eh to, ‘yar tawa ce, nan take gidan maƙwabtanmu, ta ce za ta biyo ni ta yi aiki a nan. Babu komai, sai ta zo mu dinga wanke-wanke, mun zama mu shida kenan, dama kayan suna da yawa sosai. Amma kuma ta ce ba a nan za ta yi aiki ba, wai a sashen Fulani Atika za ta yi. Zaro ido budurwar ta yi kamar an ce mata gacen mutuwa. Sashen kuma a nan za ta yi aiki? Yadiko Lami, ki faɗa mata mana, da alama ba ta san me yake faruwa ba. Ato, Salaha, ya zan yi? Na faɗa mata ta ce a nan za ta yi. Sai mai mata fatan Allah ya sa ta ji da sauƙi. Dama ba ni zan kai kaina ba, ita ce za ta neme ni na yi aiki a wajenta. Lokacin da ta neme ni na je kuma ba zan ƙi ba. Kun ga babu zancen cutarwa. Idan ba ta neme ni ba kuma shikenan, zan zauna da ku a nan mu yi aiki har zuwa lokacin da zan tara abin da na tara na tafi. Na gode Yadiko Lami da kika min zirin zuwa nan wajen, kuma ke Salaha na gode da haɗuwa da ke. Ɗan murmushi ta yi tare da jin daɗin hankalin Dija. Don haka take tana da baiwar siya mutum da kalaman bakinta, tamkar tana saka asiri a ciki. Kin burge ni sosai, muna miki fatan alkhairi. Menene sunanki? Sunana Dija. Khadija dai ko? A'a, Dija ne. Tam, shikenan, duk yadda kike son sa dai Dija. Mu je na kai miki kayan ki ɗakin mu, mu zauna tare kafin ki koma can. Ki haƙuri na zauna da Yadiko Lami tukunna, kafin sai na koma gunku idan ba za ki damu ba. La, ba komai, da alama baki da sabo, ni zan saka ki musaba. Salan ta faɗa cikin sigar wasa, wanda hakan ya sa Dija yin murmushi. Ɗakin babu laifi sai dai rashin privacy kawai, amma akwai silin da fanka da kuma katifa. Samun waje Dija ta yi a gefen katifar Salaha ta aje kayanta. Wani idan ya ga kayan zai zaton kwana 2 za ta yi ta tafi, saboda bai fi kaya biyar ba ta zo da su ba. Fitowa ta yi daga ɗakin domin zuwa ta ɗan zagaya cikin gidan. Iska ce take kaɗawa, da alama hadari ne ya taso, amma ya saki iska. Gyalen da yake kan wuyanta take ƙoƙarin gyarawa, yayin da idonta kuma yana tsaye ƙyam a kan sashen Fulani Atika. Iyaka ta faran sashen wajen ma abin kallo ne, kuma yadda labari yake zagayawa. Ita kanta ta sake gina wajen, ba wani ne ya gina mata ba. Ki gama duk wani farin ciki da walwala da kuɗin da kike takama da shi.
Abin da na sani guda ɗaya shine kin yi kuskure da kika bari na shigo wannan gidan. Ba za ki yi da na sani ba ma sai kin gayyace ni cikin inuwarki. A lokacin ne ni kuma zan fito da ki daga cikinta. Wata mata ta gani ta fito daga cikin sashen, sai sun koyar da kai take, da alama wani waje za ta je. Jikin Dija ne ya bata akwai lauje a cikin naɗi, wanda hakan ya sa ta tunkarar matar ba tare da tsoro ko fargaba ba. Da gangan lokacin da suka yi arba ta bugi kafaɗar matar, ji kake tim ta faɗi ƙasa, don ba ta yi mamakin Dija za ta buge ta ba. Kina da hankali ne kuwa za ki buge ni? Kin san ni wace ce? Duk filin gidan nan bai ishe ki ba sai kin bangaje ni saboda rashin hankali. Ta karasa maganar tana tashi daga ƙasa tare da tafa hannunta tana kaɗa ƙurar da ta ɗiba. Basarwa Dija ta yi na ɗan wani lokaci kafin tashi ɗaya ta sanja zuwa salon nuna tausayi a lokaci guda. Marairacewar murya ta yi tare da lumshe ido irin na mutane masu sanyin rai. Ki haƙuri baba, ban san za ki zo ta nan ba, da ba zan buge ki ba. Ke dube ni, na yi miki kama da babarki? Kallon ta Dija ta yi kamar yadda ta buƙata. To mai za ta kira ta banda figaggiyar siffarta? Babu abin da ya haɗa ta da yara, don tsohuwa ce kamar bishiyar tsamiya. To mai zan ce miki inna? Ke ƴan rainin hankali, inna kuma? Kina gani na yarinya, ki ce min Zizi. Ta faɗa tana kashe ido ɗaya irin nasu na 'yan bariki. Dukkansu a tare hankalinsu ya kai kan wani ƙulli jan tsumma a ƙasa, wanda Zizi ta jefar lokacin da Dija ta buge ta. Dija ce ta yi saurin isa zuwa ɗaukar abin wanda yake makale da wata 'yar takarda an yi rubutu da tawada. Cikin ƙwarewa da harkar, kafin ta miƙa mata har ta gama gane mai yake ɗauke a jikin takardar. Karɓa Zizi ta yi tare da fara tafiya tana karyar da kai, da alama tana cikin fargaba da aikan da aka yi mata. Maganin ya ɓaci ai. Juyowa Zizi ta yi tare da buƙatar Dija ta maimaita mata abin da ta ce. Ita kuma ganin hakan ya sa ta yi murmushi tare da juyawa za ta tafi. Da gudu Zizi ta finciko rigarta tare da janyo ta. Tana fuskantar ta. Me kika ce baiwar Allah? Ta kika san magani ne kuma har ya ɓaci? Ni na kawo shi da jiya, babu wanda ya gani. Ban san ya ɓaci ba sai ke? Dan ban taɓa ganin ki ba ko kamar ki ba a cikin fadan nan. Ni ma ban san lokacin da kika shigo da shi ba sai da na gani yanzu. Batun ɓacinsa kuma, na ga wanda ya ɓata maganin ne a shigowa ta gidan nan. Wa ya ɓata maganin? Me yasa ba mu gan shi ba sai ke? Saboda ba ku da ikon ganinsa. Sannan batun waye, me zaki idan na faɗa miki waye? Fisge rigar ta Dija ta yi za ta tafi, amma maganar Zizi ta dakatar da ita da ci gaba da tafiyar. Duk abin da kike so ki faɗa zan miki, amma dan Allah ki taimake ni ki faɗa min mai kika sani. Daga ganin ki ke yar baiwa ce, irin mutanen da muke nema. To shikenan, zan faɗa miki waye ya ɓata, amma sai kin bani labarin maganin menene, sannan waye yake amfani da maganin. Idan kika yi min haka, ni kuma zan faɗa miki waye ya ɓata maganin. Shiru Zizi ta yi kaman ba za ta ce komai ba, can kuma sai ta numfasa tare da cewa, ina ga ke ba ƙwace baki san jinyar da Yarima Mubarak yake ba, wanda yanzu tsawon shekaru 10 kenan yana fama da shi. Duk wani magani da aka yi har yanzu an kasa samun nasara akan ciwon, koyaushe ci gaba yake yi. Wani irin ciwo ne haka? Babu wanda ya sani, domin baya magana bare ya faɗi abin da yake damunsa. Kullum idanunsa ne a buɗe yana kallon sama. Shi kaɗai ne alamar da take nuna shi rayayye ne ba matacce ba. Asibiti ba iya na ƙasar nan ba, har da na waje an je, amma babu nasara. Shi yasa aka zuba wa sarautar Allah ido kawai, domin na Hausawan ma an yi ta jarrabawa amma shiru kamar an shuka dusa. Amma ke me haɗinki da neman maganin? Ina mahaifiyarsa take? Ke ki hatara, maganar Fulani Atika kike yi, in ba so kike ki ji harshenki a ƙasa ba. Taɓe baki Dija ta yi da alama gargaɗin bai je ko ina ba. Shikenan, bari na faɗa miki. Wanda ya ɓata maganin ba mutum ba ne, aljini ne, wanda jinsinsu yawanci sukan siffanta da dabbobi ne. Ya zo a jinsin baƙar kuliya ɗazu da rana, shi ne ya ɓata maganin da kuka kawo gidan. Sannan kuma da alama akwai wanda baya son tashin majinyacin naku, domin shi baya aiki sai an aiko shi bayan an yanka masa baƙar kaza. Tsuru-tsuru Zizi ta yi lokacin da ta ji labarin abin da Dija ta faɗa mata. Kenan babban aiki ne a gaban su ɗanye.
Amma in ba za ki damu ba, in tambaye ki. Kallon ta Dija ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Eh, faɗi na jinki, me ya faru?" Daga gani ke ba 'yar nan ba ce, amma ke wace ce? Ni makashiya ce, mai taimako ce, azaluma ce, mai jawo ciwo ce, sannan kuma mai magani ce, mai sanyi ce kuma zazzafa ce, maƙiya ce kuma masoyiya ce. Sai ki zaɓi da wanda kike ganin za ki kalle ni da siffarsa. Kowanne kika ɗauka zai bayyana miki wace ce ni daidai da kika ɗauke shi. Ƙamewa Zizi ta yi a wajen har Dija ta ɓace wa ganinta ba ta sani ba, sai da ta ƙifta idanunta kafin ta gabata wajen. To fa masu sauraro, Dija kenan, wato mabaraciya. Amma mu koma da ɓangaren Suddi Satif Sadiq. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.